Sati ne kai ɗauko mana Sahihul Bukhari mu mangare shi. Na farko, hadisin da za mu binciko a cikin Sahihul Bukhari, ina so a haɗa mani da wannan sababin nuzul ɗin nan, alaramma. Ka san daga cikin maganganun mutanen, ina so a haɗa mana shi da wancan hadisin sababin nuzul, don kan mu karanta masu ce ai ba a karanta daidai ba. Tambayar da zan yi shine, sun ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai tana kukewa ya zama matan shi sun tsare shi cikin gida, sun hana shi hitowa, shi kuma ya rasa kuɗin cefanen da zai ba su, jama'a kuma an taru ƙofar gida an zo karatu, shi kuma bai da ikon hitowa, su kuma sun tare sun ce ba zai hito ba. Eh, to shi yasa muke so mu comparing da wani hadisi. Yanzu na farko ku saurari wannan tukun.
To kagan su nan waɗannan da suka kewaye ni yanzu, wai duk akan cewa abin da nake baruwa na gida bai wadatar ba ne. Ka gan su nan, mata na sun kewaye ni, ana sallama ƙofar gida sun hana ni fita. Ji matan annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma annabin da Allah ya fi so a duniya, gashi baya da abin da zai gabatar da dukkan bukatunsu, har mata sun yi masa sababi ya kasa fita, ga jama'a sun taru, in ban da waɗanda suka isa su shigo, sayyidina Abubakar da Umar, da ba wanda aka ba izini ya shigo. Kuma ana nan cikin wannan hali da sayyidina Abubakar ya ji haka, yo ai annabi na auren yarsa Aisha ko, sai Abubakar ya tashi ya farma Aisha. Umar ma da ya ji haka sai ya tashi ya farma Hafsa yarsa. Kowa na ƙoƙarin yana zungura ta, yana yanzu ke zaki hana annabi fita dan kuɗin ce fa ne, yanzu kin kyauta kenan gurin kaza ka. Annabi ya dakatar da su, ya ce ba haka da ya kamata a yi ba, saboda wannan abin da suka yi wa annabi sai da ya musu yaji, ya daina shiga ɗakin kowace daga cikinsu, ya daina saduwa da kowace daga ciki har tsawon wata ɗaya.
To abin da nake so ku haɗa min wannan hadisin, kaga yanzu abin da suka ce manzon Allah wai dan ka in fassara ma da kaina ai su riƙa cewa ban fassara daidai ba ko? To ga sun ce tana kukiya, manzon Allah ya rasa abin da zai ba iyalan shi, sannan kuma su matan su kuma sun turke shi, sun hana shi fita daga cikin gida. Can kuma jama'a an taru ana so a yi karatu, nan kuma bai da abin da zai ba da a yi cefa ne. To ina so a karanta ga wannan hadisin shi kuma cikin Sahihul Bukhari, a ɗaga shi Malam Bishir kwamfuta. A Sahihul Bukhari almujalladu sani, hadisi na 2298, shi kuma ya nuna manzon Allah shele yake yana cewa duk wanda ya rasu ana bin sa bashi ya zo nan, mu ne ni zan biya, ba caye mu ba ma caye ni zan biya masa bashi. To yanzu wanda bai da abin da zai ba matan shi, to kana nufin yana da su hanawa ya koya akai? Ya kamata ai sai su ce kuma ba aiki da hankali.
Gaskiya ne.
Dole a tambayi wannan magana. Shi a wannan hadisi na Abu Huraira an ce manzo Allah ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim, ni ne mafi girman haƙƙi ga mu'minai fiye da kawunansu. Ya ce faman tuwfiya minal mu'minina fataraka dainan fa alayya qada'uhu, duk wanda ya rasu daga cikin muminai ya zama ana bin shi bashi, fa alayya qada'uhu, ni zan biya mashi wannan bashin. Wa man taraka malan fali warasatihi, wanda kuma ya bar dukiya wannan kuma ta magadan shi ce, aje a ba magadan shi. Amma in dai bashi ne mutum ya rasu ana bin sa bashi, annabi ya ce ni zan biya mashi wannan bashin, a zo ni zan biya.
Allah akbar.
To yanzu da Allah in irin wannan hadisin ne aka ja, ya zaka ja matsala da wannan hadisin?
Ƙwarai ko.
Saboda ai abun alkhairi ne aka faɗi.
Haka yake.
To amma ina so a haɗa da wannan hadisin da kuma wannan da ake cewa ya rasa abin da zai ba iyalin shi sun turke shi, har ma aka je ga a magana ya ba kayan shi jingina wurin Bayahudi. Haɗa man su. Allah kuma yana gaya mana cewa wa wajadaka a'ilan fa'agna, Allah ya same ka baka da shi ya mai da kai mawadaci.
Fa'agna.
To gashi har aka ce kuma ya rasu ma ya bar jingina. To in ka ce ya rasu, to ina magana fa'agna din, tunda an Allah ya ce ya wadata shi, daga baya talaucewa ya koya akai. Kai, shi abin akwai renin wayo cikin shi ba.
Kai Reni wayo.
To nan da ya ce aka ya ce duk wanda ya rasu shi zai biya mashi bashi. Kuma da ka kawo wannan hadisan ka hada sai a ce wai ba za ka yi aiki da hankali ba. Saboda haka tatsuniya ce. Amma kuma mu basu su warware hadisan. Ai gashi dai wannan gashi hadisi ne ce manzo Allah ya ce duk wanda ake bin shi bashi ni zan biya mashi. Ba ma ya ce mu za mu biya ba, balle a ce yana nufin jama'a zai tara. A ca ya fa alayya qaba'uhu, ni zan biya mashi, wajibi na ne ni zan biya mashi wannan bashin. Amma in kuma gado ne ya bari, duk yawan kuɗin wannan kuma a je a ba magadan shi. Kaga wannan ai abu ne na girma.
Ƙwarai ko.
Ko?
Haka yake.
To zai irin wannan ne na rumu mu ci gaba da karatu mu kawai, saboda darajar manzon Allah aka yi.
Gaskiya ne.
Saboda duk wata daraja da zaka ba manzon Allah a duniya, sai dai ka rage ma.
Ƙwarai ko.
Eh, Alaramma.
Alhaji.
Bari mu yawaya kuma, ka san sun sake taro Kaduna mutanen naka, ka san su akwai taro, akwai yawan taro. Daga cikin taron da suka yi wannan karin kuma sun fara maganganu, ka san mun riga mun ba su amsa. To mu abin da muke so a cikin amsa 100n nan da muka ba da, ai farko abin da muka fara muku da shi cewa ayoyin da kuke karanta ba daidai ba ne. Muka kawo ayoyin, muka buga misalai da kaɗan da surorin da ayoyin, muka ce ba daidai ba ne. To musawar ku ta farko, ku ce ƙarya ne, ayoyin nan daidai kuka karanta su.
Bai yiwa.
Shine abin da ya kamata ku fara musawa. Ko sai fasara da yake ta ba rubuce take ba, saboda kun rena mabiyan ku a yau. Ai ya kamata farko abin da za ku fara musantawa, ku ce ayoyin nan su wa qala allazina kafaru law nuzila alayhi alquran nan, ku ce daidai kuka karanta, yadda kuka wadi haka suke. Su zalika dinul qayyim ɗin nan, ku ce babu su. Su surorin nan da kuka rikita kaf, ku ce haka ayoyin suke, mu gani. Eh?
Bai yiwa.
Ka san wannan ba za su ma fara ba ko da wasa.
Ko alama.
To sun taru, shi kuma shugaban ƙungiya ya ba su umarni. Bari ka ji umarnin da aka ba su. An ce a watan nan ga aikin da za su yi. Bari ma mu isar da saƙon, saboda wanda bai ji ba kaga sai ya ji. Bari ku ji aikin da aka ba su.
Saboda haka kar ku damu, lokaci ne dan kankani. Allah ya kai mu Ramadan, Allah ya nuna mana Ramadan. In Allah ya da kafin a gama Ramadan sai sun zama tarihi. Kuma mun ce mun yi declaring state of emergency. Wannan taro da muka yi na makaranta Alkur'ani da malaman tafsiri, ba mu ɗauke wa kowa ba. Yadda Malam Kabiru ya ce zai yi ɗauraya, to ba ɗauraya ba, ku ƙara da tambayoyi, kuma ku ƙara warware ainihin wato waɗannan shubuhohi nasu, ku ƙara nuna wa mutane makiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai mun kai su zuwa wurin wani hukuma ba, al'umma sun isa su zamanto alƙalai, su gane su waye makiya manzon Allah. Kuma na ji daɗi da
To babban dai abin da ke gaban ku guda ɗaya, kaga duk ko ku kuka kawo wayo duniya, to sai kun ansa wannan hadisin guda ɗaya.
Ƙwarai ko.
Ko ku kuka kawo wayo duniya, sai kun ansa wannan hadisin guda ɗaya. Har suka yi tare suka kare, ba su je kan wannan hadisin ba.
Na.
Hadisi ne kwara ɗaya talin tal, kuma nan gaba ma cikin azumin nan za mu sake maimaita shi hadisin.
Gaskiya ne.
Idan an fara azumi za mu sake maimaita shi, domin hadisi ne da bai tunkaruwa. Farko dai kaga mun a cikin hadisin mun gano cewa wanda ya ce tare da shi aka yi wannan abun, wanda ya ma manzon Allah aka liƙa mashi, aka ce wai manzon Allah ya zo ana gyaran ɗakin Ka'aba ya yi tsiraici, mun karanto cewa yana ɗan shekara 35 ne, kuma lokacin shekara shi 10 da aure. Kuma wanda aka ce ya ruwaito hadisin ya ce tare da shi aka yi abun, mun binciko tarihin shi, ya zama lokacin sauran shekara 2 a haife shi.
Ƙwarai ko.
To sannan kuma dole ina so in ga yadda zaka yi cikin al'umman musulmi ka zo ka kawo dalilai, kana so ka tabbatar da tsiraicin manzon Allah, in ga yadda zaka yi wannan aikin.
To.
Ka tara musulmi ka ce dalilai ne zaka kawo, kana so ka tabbatar da tsiraicin manzon Allah, ga ya cikin Bukhari, in ga yadda zaka tabbatar da magana. Mu mun kawo mun ce ƙarya aka yi ma annabi, to zo ka tabbatar kai.
Gaskiya ne.
Mu ga cikin musulmi yadda zaka shigo da wannan magana. Ai shi yasa suke kewaye ma magana. Sannan mu gama yadda za a yi shi kanshi wanda aka ce ya ce tare da shi aka yi abin, sai mun ga yadda aka yi aka haife shi, tun daga an nuna sauran shekara 2 a sauran shekara 3 a haife shi, kaga ko cikin shi ba a yi ba kenan.
Ƙwarai ko.
Za mu sake dawo da littattafan a cikin farkon farkon azumin nan, dan ya zama ba su da makawa wannan tambayar sai sun ba da ta. Sannan kuma tsokaci na gaba.
Na'am.
Shi shugaban ƙungiya na ƙasa ya yi magana, ya ce to waya aka yake ganin daga ni sai Alaramma muke yin wannan tafsirin? Bari da ku ji.
Kuma ni babban abin da yake ƙara bani tausayi shine irin wannan taron na bayin Allah, masoya Allah, masoya manzon Allah, ana karanta musu ayoyin Allah, ana karanta musu suna na manzon Allah, suna kallon mu, muna kallon su. Amma kullum sai in ga kasa din daga shi sai wani malam mahare ko ba in ya sai ce ana ma haka ne ko ba haka, wai ba masu sauraro ne? A nuno mana masu sauraro in suna ganewa. Ya nuna karatun a ɗaki yake yi, shi karatu na Allah ya fili yake yi.
Ai mu free education ne. Abin da yasa kuma taron nan da kuke dan ku maula ne, ku tara jama'a ku ce kun yi launching, ana neman taimako, za a haɗa kaza, za mu buɗe gidauniya kaza, saboda haka za a yi posting na jama'a. Wannan tara jama'a da kuke yawan yi shi ma maula ce ai.
Gaskiya ne.
Mu kuma free education ne duk duniya. Kai aka ka ji to? Tunda ba a ji, kai aka ka ji? Ko ba ji kai ba?
Ƙwarai ko.
Wace hanya kai ka bi ka ji kai? Sannan sauran al'umma ku da ke tarwatsewa suna komawa Qur'ani, su ya aka suke ji?
Sannan ya aka duk wanda aka mangara sai ya mangaru.
Ƙwarai ko.
In ba a ji, ya aka kuke ji? Duk wanda ke wurin nan ka tambaye su ka ji in ba su taba jin wa'azin ba.
Gaskiya ne.
Ai wannan hikinkimun na yawan taro dandanan kuce kuna da taro, maula ce ai. Ai dan a zagaya da akwati ne a sa 'yan agaji su kewaya. Shi ne bayanin ai. Ko a ce an yi launching za a fara kaza, duk labari ne. In ka gama kewaye na kuɗi ne. Mu kuma free education ne, duk inda kake duniya kawai ka ji Qur'ani, ba sai ka taba ganin mu a duniya ba. In da gaske kake, mu ma da gaske muke, mu haɗu aljanna kawai. Iyakan maganar nan kawai kenan.
Gaskiya ne.
Kuma taro mu ma muna yin taron, amma ba mu ɗauke shi wani ado cewa wai sai ka san muna yi ba kai.
Ƙwarai ko, akwai
Kuma ka bari, ai taro na zuwa ma na sauka wannan tafsirin. Tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ai za a zo saukar shi.
Gaskiya ne.
Kai yanzu kai kana tsammanin kun yi rabin mu ma tukunna, rabi. Na yi imani ina tabbatar ma rabin mu ba ku yi a yawan jama'a ba. Ku da abin da kuka yi kan gama masallaci saboda su ne shagunan ku. To mu kuma wannan masallatan na kuma mu ke cika su.
Ƙwarai ko.
Saboda mu ko ina muna bin kowane musulmi sallah.
Tabbas.
Duk wani musulmi da ya gina masallaci to namu ne gaba ɗaya. Ina fata an gane. Ba wani masallacin da ban zuwa in yi sallah, na izala, na ɗariƙa, na shi'a, na kowa. Kaga su yan shi'a ma dama ba su rarraba masallaci ba. To duk wani masallaci da ka sani ni wa annal masajida Lillahi.
lillahi.
Masallatayya na Allah ne. Da na ga masallaci kawai na ga masallacin Allah.
Gaskiya ne.
Shiga nake in yi sallah, ba ruwana da kowace ƙungiya yake. Allah ake masalla.
Ƙwarai ko.
Saboda haka kuma dalilin taron ku kenan, dalili ne na maula. Saboda haka yanzu abin da ke gaban ku dai tambayan nan guda ɗaya, dole ba makawa sai kun ansa ta. Allah.